Dandalin jarumai, dandalin jarumai, dandalin jarumai.
Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa tare da ni a cikin wannan shiri na Dandalin Jarumai. A yau za ku ji sabon salo, ba wai jaruman na mawaƙan Hausa ba ne ba, ta zo muku da sha'irai mata da maza. To a yau ga muna da babban baƙonmu sha'iri, za ku ji daga gare shi. Baƙo, barka da zuwa.
Yawwa, barkanmu da wannan lokaci.
Za mu so masu kallo za su so su san da wa muke tare.
To, sunana Abdulsamad Yusuf Ishaq, wanda aka fi sani na dai da Abdul na Ma'aiki.
Abdul na Ma'aiki.
Na'am.
Yaushe ka fara sha'awar shiga wannan harkar ƙasidu?
To, alhamdulillah, gaskiya dai tun da daɗewa, sau da yawan lokuta wani lokacin idan za mu yi maulidi haka, nakan je na rubuta ƙasida haka, amma ba wai na je studio na fitar da ita ba. Nakan rubutawa idan mun je wajen maulidi mu yi ta kawai da mic ba tare da an sa wani sound ba. To amma cikin yardar Ubangiji kuma wani lokaci haka ina zaune sai na ji ina yawan rera ƙasidu haka. To sai na ji abin kuma ni babban abin da yake burge ni na ji ana yabon Annabi, sai ce to ni ma bari na fara. Ko in ce zan iya cewa soyayya ce ta tirsasa zuciyata ma har na fara yabo dai a taƙaice kenan.
Menene ya ja hankalinka har ka yanke shawarar shiga wannan fagen?
Gaskiya ni babban abin da ya ji hankalina kawai zan iya cewa soyayyar dai ita ce dai wadda ta ja hankalina na fara yabo. Domin ina sha'awar na ga ana yabon Annabi sau da yawan lokuta. Har na ji to musamman ma a ce ni ga ni ma ina yabon Annabin. Ga abin zai faranta min sosai da sosai.
Wace irin ƙarfafa gwiwa ka samu dangane da iyaye?
Eh, gaskiya alhamdulillah na samu ƙwarin gwiwa daga iyayena. Saboda daga lokacin da na ce zan fara ƙasidu haka, sai mamanmu ta ce gaskiya ne abu ne mai kyau. Sai dai dole sai an zurfafa a ilimi, an ƙara neman sani. Sannan idan an rubuta ƙasida ya kamata a samu wani wanda za a riƙa bawa yana ɗan dubawa, saboda kada a je a yi making mistake akan abin da ake so a yi.
Shin hakan yana gwada cewa duk wani wanda zai iya fara harkar ƙasida yana da kyau ya samu ilimin addini da na zamani?
Na'am. Gaskiya ne, gaskiya ne Ƙwarai da gaske.
Mutum bai iya yin ƙasida ba tare da yana da ilimin addini ba?
Gaskiya dai dole sai ka nemi sani, dole sai kana da ilimi sannan za ka yi yabo. Saboda in ba haka ba wani lokacin za ka iya zuwa ka faɗi abin da ba haka yake ba. Garin kai kai yabo kuma sai ya zama da cewa an yi akasin haka.
Shin ka taɓa fuskantar ƙalubale ko wulaƙanci saboda kana matakin farawa?
Gaskiya dai ƙalubale akwai ƙalubale sosai, domin dukkanin wani abu da mutum zai yi dole in dai za ka yi abu wanda ya zama da cewa abu ne mai kyau, to dole ma dole sai an jarabe ka. Ko da akan imanin mutum ma Allah yakan jarraba mutum, ka ce kana da imani to sai Allah ya gwada jarraba ka akan wannan imanin. To ma wannan gaskiya ƙalubale da yawa. Musamman ma lokacin da na fara, idan ya zama da cewa zan je studio zan yi ƙasida, wani lokacin nakan kira abokaina, in kira wancan, in kira wancan, to kuma duk sai ki ga bayan kiran da aka yi musu, to amma kuma ba su samu su halarci wajen nan ba. Sai dai wani lokacin haka dai ni zan je ni da kaina kawai na je wajen na yi ƙasidan iya ni ni kaɗai, ba kamar yanzu ba. Dai gaskiya yanzu Allah ya haɗa ni da wasu magoya baya, ta yanda in na ce zan je zan yi ƙasida, daga na ce wane zan yi ƙasida, to ko me yake zai baro abin, insha Allah za su zo su taya ni.
Hakan yana nuna a farko lokacin da ka fara, abokanan naka sun ji a ransu cewa abin ba wani mai yiwuwa ba ne ko ba zai karɓu ba, shi yasa suke maka haka ko kuwa?
Na'am. Eh to gaskiya da wannan dan wannan. Tunda Gaskiya dai Wani lokacin ma idan ka kira wani, wane da Allah za mu je studio za mu yi ƙasida, sai ce gaskiya ina abu kaza, ko kuma wani ma ya ce maka zai zo ɗin, amma ka je can ɗin, idan ka je insha Allah sai zai kira ka, za ka yi mai kwatancen inda wajen yake, in ya so zai biyo ka daga baya.
Ko mutum bai kai ba. Ana ganin bai kai ba.
To amma ba zai zo ba har a gama ƙasidan a kammala a yi ma komai ba su zo ba. Kamar nan da aka yi ruwan sama, ina jin shekaran jiya ne, mun je zan yi ƙasida, na ce musu da Allah za mu je studio za mu yi ƙasida, tunda maulidi ya zo kuma ina da ƙasida da na ce zan yi ta ta maulidi, na ce da Allah za mu je. To a lokacin duk wanda na kira, sai da na kira zan mutum shida. To amma a ciki ikon Allah dukansu wanda na kira ce mun suka yi ba matsala in je za su zo. Amma daga baya wanda na zo muka tafi da shi mutum ɗaya ne ya yi min jagoranci muka tafi. A hanya ma dai ruwa ya mana duka shi ba.
To ko akwai wani sha'iri wanda za ka faɗi ma masu kallo wanda ƙasidansu Take taɓa ka har kake koyi da shi? Ina nufin akwai wanda kake jin a ranka irin salon shi kake ɗauka, ko kuwa naka salon daban ne?
Eh to, zan iya cewa dai nawa salon daban ne, amma a sha'irai gaskiya akwai wanda ƙasidunsu suke taɓa ni sosai da sosai. Kin ga kamar ga Shehu Mai Tajul Izzi, akwai Salmanin Faris, akwai Sirrin Fatahi da dai sauran masu yabo su ma gaskiya yawanci ƙasidun suna ɗan taɓa ni sosai.
To masha Allah. Wane irin shiri, wane irin aiki, ko in ce wace irin ƙasida ka fara da ita?
Ƙasidar da na fara rubuta ko kuma wadda na fara rairawa?
Wacce ka fara rubutawa, ka fara rerawa, ko ka rubuta ne wacce ka fara rubuta daban, wacce ka rera daban?
Eh, gaskiya da wannan.
To wacce ka fara rerawa?
To wadda na fara rerawa Assalamu alaika ce. Assalamu alaika, assalamu alaika, assalamu alaika. To saboda na ga zan shiga fage ne na yabon annabi. To dama an ce a dukkan inda zaka je ka fara sallama ko? Misali, to ni ma sai na fara miƙa sallama ta ga shi fiyayyen halitta. Sai sa na fara assalamu alaika, amma ba ita na fara rubutawa ba.
Masha Allah. Wane irin mafarki kake da shi dangane da wannan sana'a taka ta ƙasidu? Ina kake son ka kai nan da wane mataki kake son kaiwa nan da shekara 5 haka?
Nan da shekara 5. To mataki, ni dai babban buri na abin da nake yi shi annabin ya duba kuma ya karɓa. Shine babban buri na. Ko yanzu aka ce annabi ya karɓa, ni buri na ya cika. Kuma harkar yabo na fara ta ba wai zan daina ba cikin yardar Ubangiji.
Masha Allah. Me kake son masoya da masu bibiyar ka su fahimta game da kai?
Kamar?
Me kake son su fahimta game da kai akan harkar ƙasidanka? Duk mutumin da ya fito zai yi abu.
Na'am.
Akwai saƙon da yake son ya isar ga al'umma, haka ne?
Da gaskiya.
So kai me kake son ka isar ma ga al'umma?
So nake kowa ya fahimci cewa fa annabi fa ba shi da wani sa'a. Annabi makura ne, ko me ake aka ce annabi to kawai an wuce wajen. Saboda zaki ji wani lokacin idan zan yi kasida, wani lokacin kuka na nake kaiwa. Wani lokacin kuma sai na faɗi irin matsayin annabi. Duk da na san cewa sanin annabin ba zai yiwu ba, amma sai na ɗan taɓa wani abu daga ciki na faɗa domin masoya su fahimci cewa fa annabi fa babu kamar sa.
Me yasa kake ganin jama'a za su so su bi ka ta kan fannin wannan ƙasida naka?
To kamar misali, kamar idan kamar ta ɓangaren yin yabon kenan?
Ta ɓangaren yabo.
Ok, to sai dai abu na farko dai so nake zama cewa dukkanin misali wanda zai bi wannan tafiya ya zama da cewa ko me za ka yi, ka yi shi ne kawai don annabi, domin shi ake so a yi domin shi. Kada ka ce za ka yi yabon annabi domin wani abu, kawai ka yi yabon domin cewa shi ya kai a yabe shi.
Shin ƙasidunka sun fara yawo ko kuwa baka fara ɗora su ba?
Eh gaskiya alhamdulillah na ɗora ƙasiduna sosai da sosai. Musamman wani lokacin ina ɗorawa dai confirm, ina ɗorawa a Audiomack, ina ɗorawa a YouTube, ina ɗorawa kuma a Facebook.
Daga lokacin da ka fara ƙasida zuwa yanzu, ka buga ƙasidu adadi kamar guda nawa?
To a wanda dai aka buga akwai ƙasiduna guda 9. Sannan su kuma wanda na rubuta a yanzu a ƙasa ina da ƙasidu sama da guda 40 a rubuce.
A cikin ƙasidunka, wacce ce kai akan karan kanka da idan kana jinta ko kana rera ta ko kana sauraron ta take taɓa maka zuciya?
Na'am. La ilaha illallah. Akwai Ya Shugaba. Ya Shugaba.
To masu kallo da sauraro za su so ka rera musu wannan ƙasida ta Ya Shugaba.
Ya shugaba ga kowa na taho zan yabanka ne, ya ‘yar ma'aiki gani na taho gunki Fadima. Daraja muƙami ya sanya da duka naku ne, ina son ku nima zuciya tana son ganin ku ne. Amin lamuni a ban nima na zamto ana ku ne, idan na yi nufin yin yabon kudu a bani ya Fadima nana. Kukan zuciya kullum nake ta yi du akan ku ne, a sharan hawayen a ce da ni na zam ana ku ne. Ya mai isa darajoji na sani dukka naku ne, kar a bar ni nima Ai tamanni dan na Fadima.
Masha Allah. Ni kaina ta ɗan taɓa min zuciya, alhamdulillah. Allah ya bamu dan manzon Allah.
Amin ya hayya qayyum.
Malam Abdul na Ma'aiki. Shin akwai wani lokaci da kake warewa wajen rubuta ƙasida ko rera ta, ko kowane lokaci takan iya zuwar maka?
To alhamdulillah, gaskiya dai su da yawan lokaci ni ba ma da cewar takamaimai lokacin da nake ƙasidu. Wani lokacin ko idan na tashi da safe, wani lokacin ko ina kasuwa ma, ko kuma da daddare. Kawai wani lokacin haka ina wani yanayi haka sai na ji ina rera ƙasida. Kin san wani lokacin idan ka shiga irin yar damuwa haka, to daga zarar ka ɗau baitin Annabi ka ce za ka yi, to wallahi sai ka ji ka cikin farin ciki. To akwai wani lokaci da na kwanta bacci, sai na mafarki ga mu muna majalisi. To a wannan majalisin sai na ji ina wata ƙasida, Allah duba. To ikon Allah, a lokacin sai na zumbur sai na tashi. Ina tashi, instead of kada na manta wannan yadda karin baitin yake, sai na ɗauko wayana sai na recording ɗin shi yanayin karin yake.
A mafarki ka kara waƙar?
Nawa an farki.
Ba a zahiri ba.
Ba a zahiri ba.
Kuma da ka farka karin bai bar bakinka ba, haka exactly ka.
Har na tashi na ji ina ta maimaita baitin, sun ce to kawai bari na ɗau na yi recording. Sai na ɗau wayana sai na yi recording ɗin yanayin yadda wannan yake. Ina tashi da safe, bayan na tashi abin da na fara yi dama sai na ɗau wayana sai na fara, tunda dama yawancin rubutu na a waya nake rubuta. Sai na ɗauko sai na fara rubuta ta, da na je kasuwa kuma sai na ƙara.
Ok, rubutu kake a wayan ko kuma rerawa?
Misali bayan na misali na fidda amshi haka, to idan na je wani lokacin ko in ɗau littafi in rubuta, wani lokacin kuma na ɗau waya na rubuta.
Masha Allah.
Amma na fi rubuta ma waya, tunda yawanci waya kowane lokaci kana tare da ita.
Kana tare da ita, gaskiya ne. Ga maulidi ya karatu.
Na'am.
Wana tanadi kama maulidi a kamfanin kasida, ko wani dai tanadi kawa maulidi?
To na farko dai dukkan wani maulidi da zai zo muna yin maulidi, kuma ba mu ɗauke wa kowa ba cikin yardar Ubangiji. In dai mutum yana bibiyar kafafen sada zumunta mu, insha Allah muna ɗorawa katin gayyata, kuma ba mu cire kowa ba, muna gayyata da sha'irai da duk wani masoyin Annabi muna gayyata sa insha Allah. Mukan yi maulidin cikin 15 ga watan maulidi. Sannan akwai wata kasida ita ma da insha Allah yau ɗin nan zan je insha Allah su zan yi aikin ta. Marhaba, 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 marhaba. Marhaba ina marhaba a sanda ka wanzu duniyar ga ta haske. Haka dai kasidar take, insha Allah yau in naje in Allah da zan yi aikin ta.
To masha Allah, ga masu buƙatar samun waƙoƙinka.
Na'am.
So a ina za su samu waƙoƙinka direct?
To a Audiomack suna searching Abdul na Ma'aiki. In dai suka yi searching ɗin Abdul na Ma'aiki, ina jin ni kaɗai ne, sai dai za su ga wasu kasidun an sako musu su, amma za su gana wanda insha Allah. Sannan a TikTok shi ma abin da nake amfani da shi Abdul na Ma'aiki, akwai kuma ɗayan account ɗin Da'irar Abdul na Ma'aiki. Shi kuma a Facebook Yusuf Abdulsamad Ishaq. Haka yake. Shi kuma YouTube a Facebook kenan ko YouTube shi kuma shi ma Abdul na Ma'aiki. Insha Allah.
Idan za ka ba da shawara ga matasa da suke so su fara wannan fanni
Na'am.
na ƙasida, wata shawara za ka ba su?
To shawarar dai shine idan muka rubuta ƙasidu, kada mu ce mun ga mun rubuta, mu a iya sanin mu mun ga mun rubuta daidai. Da iya yiwuwa kuma mun yi kuskure mu ba mu lura ba. Amma idan muka je muka samu muka kai wani ya duba mana shi, ƙila ya iya gano kuskuren da mu ba lallai mu gan shi ba. Insha Allah. Sannan kuma dole sai an riƙa neman sani akan abin da za a yaba. Tunda za ka yi yaban Annabi, bayan da za a ce za ka yabo baka nemi sani akan wanda za ka yaba ba.
To ga ka a Asra 24 TV, me za ka so Asra 24 TV ta taimaka maka da shi domin ci gaba da wannan tafiyar taka?
To, sai dai na ce Allah ya mana dai jagora gaba ɗaya. Eh, Allah ya mana jagora gaba ɗaya. Na san dai za ta taimaka wajen yaɗa kasiduna. To in ta min iya wannan, ni ta gama min komai, saboda in dai za ta yaɗa kasiduna, na farko masoya za su ji. Wani baka san irin bakinsa ba, idan ya raira baitin da kai ka raira, sai ka ga ta sanadiyarsa sai Annabi ya waiwaye ka. To kuma ni an gama min komai aka yi min wannan.
To masha Allah. A nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da Abdul na Ma'aiki. Ku biyo mu a sati na gaba Domin ganin da wani baƙo za mu zo muku. Daga tashar Asra 24 TV tare da ni Rahama Kabir Ibrahim. Wassalamu alaikum.
Ga dandalin jarumai, dandalin.